To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, daga ƙarshe IMF ta amince ta baiwa Pakistan rancen dala biliyan 3 da ta daɗe tana kokonto a kan shi, wanda zai taimaka wa ƙasar farfaɗo da komadar tattalin arzikinta. Rasha ta yi barazanar janyewa daga yarjejeniyar safarar hatsi daga tekun Bahar Aswad. Sannan a jiya Laraba, hukumomin Pakistan sun ce wani harin ta'addanci ya yi sanadiyar kisan akalla sojoji 12 da farar hula guda.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar da ke yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Filato ta yi nasarar fatattakar ɓata gari tare da hallaka wasu guda uku daga cikinsu. Sannan za ku ji cewa mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, ya ce aikin hajjin bana na cike da matsalolin da ya kamata mahukunta su sauya salo.
Harkan aikin haji a Najeriya gaba ɗaya, tun daga headquarter har zuwa state, duk wanda ya zo ya ce irin ana yin shi daidai, ƙarya ya yi, kuma kowaye shi. Abubuwa ne wanda yake ya kamata gaba ɗaya shugabanni a ƙasar nan su tsaya su kalli abubuwan nan.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba, kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci. Yau ma muna nan tafa da shirin Domin Iyali wanda Grace Alheri Abdu ta shirya za ta kuma gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
An sauraro, Assalamu alaikum, ga labarin. Wata sanarwar da IMF ta fitar ta bayyana cewa kwamitin gudanarwarta ta amince da baiwa Pakistan rancen kuɗi da zumar tallafawa Pakistan ɗin wajen cimma burinta na farfaɗo da komadar tattalin arzikin ƙasar da za a kasafta shi tsawon watanni 4 9. A jiya Laraba, IMF ta amince da baiwa Pakistan rancen kuɗi da yawansu ya kai dalar Amurka biliyan 3, wanda ake sa ran zai taimaka wa ƙasar da ke fama da ƙarancin kuɗi magance bukatunta na gajeren zango, wanda suka hada da warware matsalolinta na biyan basussuka don kaucewa saba alkawari. Ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma, ta ce za a baiwa Pakistan biliyan 1.2, sannan kuma a bata sauran kuɗin cikin sauran watanni taran. Amincewa da rancen da aka yi a jiya Laraba yana zuwa ne a ƙasa da makonni 2 bayan da jami'an IMF da Pakistan suka cimma matsaya a kan rancen a ranar 29 ga watan Yuni, bayan kwashe tsawon watanni 8 ana kai ruwa rana. Tun watan Disamba aka dakatar da tattaunawa akan tallafin sakamakon gazawar Pakistan wajen cika alkawarin biyan wani rancen IMF da ta baiwa ƙasar ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Firaministan Imran Khan a shekara ta 2019. Rasha ta yi barazanar janyewa daga yarjejeniyar safarar hatsi daga Ukraine ta Bahar Aswad. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya aike wa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin wata wasiƙa da ta bayyana wata buƙatar da ake sa ran zai biya wa Rasha buƙatunta da suka sa take barazanar rushe yarjejeniyar amincewa da cinikin hatsin ta tekun, wato ta Bahar Aswad. Ranar 18 ga watan Yuli ne ya kamata a sake sabunta alkawarin cinikin hatsi ta tekun, wato ta Bahar Aswad, yarjejeniyar da ta amince da safarar hatsi daga Ukraine ta tashoshin ruwan da Rasha ta tare a lokacin mamayarta a Ukraine a bara. Moscow ta sha nana ta cewa babu abin da take amfana da yarjejeniyar a lokacin da ake ƙoƙarin tattauna batun ƙara wa'adin yarjejeniyar a ƙarshen wa'adin yarjejeniyar da baya. Kana ta sake bayyana alamu irin irin na wancan lokaci a 'yan kwanakin nan. Tun lokacin da aka rattaba hannu akan yarjejeniyar cinikin hatsin ta Bahar Aswad a ranar 22 ga watan Yuli na shekara ta 2022 a Istanbul, an yi safarar hatsi akalla murabba'in tan miliyan 33 da sauran kayan abinci a kasuwannin duniya. Lamarin da ya taimaka wajen daidaita farashin kayan abinci a duniya wanda ya yi tashin goron zabi a farkon lokacin da Rasha ta kaddamar da mamayarta a Ukraine gadan-gadan a watan Fabrairun bara. Ƙwararru sun bayyana cewa ko tantama babu farashin abinci zai sake tashin goron zabi har idan Moscow ta gaza amincewa da sake sabunta wannan yarjejeniyar. Ministoci daga ƙasashen yankin Sahel na Afirka takwas sun gana a Kamaru domin yunkurin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula tsakanin manoma da makiyaya. Ministocin sun ce ƙaurar da makiyaya suke yi da dabbobinsu a lokacin damuna daga arewacin Sahel shi ke haifar da arangama tsakanin al'ummomin, kana akwai buƙatar samar da zaman lafiya. Ministoci daga Kamaru, Afirka ta Tsakiya, Chadi, Jamhuriyar Congo, Niger, Nigeria, Sudan ta Kudu da Sudan Sun halarci taron da aka kammala a jiya Laraba. Sun kuma ce a cikin shekaru 20 da suka gabata, gama tsakanin al'ummomin ya ta'azzara daga 30 a kowace shekara zuwa sama da 200, inda ake rasa akalla ran mutum 800 a Afirka ta Tsakiya kawai. Ƙungiyar Tarayyar Ƙasashen Afirka AU ta ce Afirkan ta Tsakiya tana daga cikin wuraren da aka fi fama da wannan matsalar. Ministan dabbobin Kamaru, wanda aka ambato sunan shi da Taiga, wanda ya tarbi taron ƙasa da ƙasar na biyu, ya ce har yanzu gwamnatocin Afirka, hukumomin duniya da ma al'ummomi sun gaza baiwa matsalolin satar dabbobi, 'yan banga, fashi da makami, rikicin makiyaya da manoma da matsaloli da dama da suka shafi mutane a ƙasashe kulawar da ta dace. An yi kira a kaddamar da ayyukan zaman lafiya a wurin taron kwanaki ukun da aka kammala a jiya Laraba a birnin Yawunde domin a samu sauƙin tashin tashinan da makiyayan suke haifarwa. To, ana shan labaran ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, kafin ku ji karashen labaran duniyar, za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. Rundunar da ke yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Plateau ta yi nasarar fatattakar ɓata gari tare da hallaka uku daga cikinsu a yankin ƙaramar hukumar Mangu. Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su yi maganin masu kisan al'umma a jihohin Plateau da Benue. Wakiliyar Muryar Amurka Zainab Babaji na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A wata sanarwa da rundunar da ke wanzar da tsaro a jihar Plateau, Operation Safe Haven, ta aike wa manema labarai ta bakin kakakinta Kaftin Oya James, ya ce rundunar ta sami kiran gaggawa ne daga wasu da 'yan bindiga suka musu kwanton bauna a hanyar Mangun zuwa Pushit zuwa Mangu. Sanarwar ta ce cikin hanzari dakarun suka kai ɗauki, suka kuma cimma 'yan ta'addan, suka hallaka uku daga cikinsu tare da kwato bindigogi kirar AK-47 guda uku da harsasai 14 da babur guda ɗaya da katin shaidar 'yan sanda mai matakin kurtu, yayin da wasunsu suka tsere da raunukan harbin bindiga. Sanarwar ta kara da cewa kwamandan Operation Safe Haven, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar, ya jaddada cewa rundunar za ta ci gaba da jajircewa wajen gudanar da aikinta bilhaƙi da gaskiya. Wannan nasara da rundunar sojin suka yi na zuwa ne kwana guda bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya umarci jami'an tsaro su nemo waɗanda ke aikata kisa kan al'umma a jihohin Plateau da Benue. A sanarwa daga hadiminsa Dele Alake, shugaba Tinubu ya bayyana takaicinsa yadda ake kisan mutane, ciki har da ƙananan yara. Shugaban ya umarci hukumomin tsaro su zaƙulo masu aikata laifi don fuskantar hukunci. Wasu al'ummar yankin na Mangu sun bayyana fatarsu na ganin ƙarshen yanayi na baƙin ciki.
Sunan Honorable Solomon Nandi Chandan. To, gaskiya wannan babban ni'ima ne ma ita gwamnati ta Nigeria a ƙarƙashin shi mai girma His Excellency Bola Ahmed Tinubu, ya san mahimmancin tsaro. Mu da muka ji wannan babban labarin da yamman nan, mun san da cewa yes, da abin da ya kamata babban shugaban kasa ya yi kenan, domin gaskiya abun farin ciki ne, don mun san da cewa nan ba da jimawa ba yan mu, ƴaƴanmu, matanmu da suna nan a gudun hijira, in Allah ya yarda za su koma gidajensu, kowa ya fara noman shi.
Salamu alaikum, suna Alhaji Yahaya Bello Sanunu, ni ne chairman Miyetti Allah na karamar hukumar Mangu. A gaskiya yanda muka ji labarin mun ji daɗi, domin saboda ɗaukan irin wannan mataki shine kaɗai zai kawo mana ci gaban zaman lafiyan da muke nema a karamar hukumar Mangu. A gaskiya ni dai ina kira ga al'umma, musamman kabilan Fulani da Mwaghavul, wannan abin da ke faruwa a kawo ƙarshen shi.
Gwamnan jihar Plateau Barista Caleb Mutfwang ya yi fatar samun haɗin kai daga mabambantan addinai da ƙabilu a jihar.
Buri na zai cika ranar da na ga cewa a anguwa da musulmai suke sun yi nazari sun tabbatar da cewa ba a wulakanta Krista ba. A anguwa da Krista suke sun tabbatar da cewa ba a wulakanta musulmi ba. Ta haka ne za mu samu haɗin kai. Domin na gan dattawanmu da yawa, mu zama shugabanni na ƙwarai. Mu ja kunnen matasanmu domin su san cewa ba mun fito ne a cikin adalci, mun fito ne a cikin ƙaunar juna.
Al'ummar ƙaramar hukumar Mangu a cikin 'yan kwanakin nan sun sha fama da hare-haren 'yan bindiga, inda aka kashe mutane da dama, dubban jama'a na gudun hijira cikin sanyi da ruwan sama da rashin abinci da cututtuka, musamman ga ƙananan yara. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
Madalla a gaida Zainab Babaji. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Biden ya ce da cewa ba za su gajiya ba wajen tallafawa Ukraine yayin da aka kammala taron NATO, inda Ukraine ta samu goyon bayan mambobin ƙungiyar na shigo da ita cikin ƙawancen ƙungiyar. Shugaba Joe Biden ya ayyana taron NATO da aka kammala a matsayin mai cike da tarihi, inda ya bayyana kyakkyawar yaƙini a game da cimma matsaya akan amincewa da ƙawancen Ukraine. Kana ya yi wa Moscow gargaɗi mai ƙarfi. Taron wuni biyun da aka gudanar a babban birnin ƙasar Lithuania ya samu gagarumin goyon bayan 'yan ƙungiyar na ganin cewa an amince da buƙatar Ukraine na shigar da ita ƙawancen, sai dai kuma an gaza ayyana takamaiman lokaci kamar yadda Ukraine ta buƙata. A jiya Laraba, hukumomi a Pakistan sun ce wani harin ta'addanci a wani sansanin soji da wasu arangama a wasu wurare a yankin kudu maso yammacin lardin Baluchistan ya yi sanadiyar kisan sojoji 12 da farar hula ɗaya. Sashen watsa labarai na hukumar sojojin ya ce wasu 'yan ta'adda biyar sun yi yunkurin shiga sansanin da ke gundumar arewacin Zhob a lardin da sanyin safe, amma kuma sojoji sun daƙile harin. Artabin da aka kwashe sa'a ɗaya ana ba ta kashi ya yi sanadiyar mutuwar sojoji tara da dukkanin maharan, sanarwar ta shaida. Bayan nan bai ba da wasu ƙarin bayani ba, sai dai kuma wata kwakwarar majiya ta ruwaito cewa akalla sojoji dozin guda ne suka samu raunuka, kana ana tsammanin alkalaman matattu ya haura. Jami'an tsaro da 'yan ƙasar sun jajirce kuma sun ƙudiri aniyar daƙile duk wani yunkurin mummunar harin da makiya, wato makiya, za su kai don lalata zaman lafiyar Balochistan da Pakistan, sojojin suka ce a cikin sanarwar tasu. A 'yan kwanakin baya-bayan nan, Balochistan da arewa maso yammacin lardin Khyber Pakhtunkhwa wanda ke kan iyaka da Afghanistan suna fuskantar ƙarin hare-haren 'yan bindiga. Tashin hankalin ya laƙume ran sama da mutum 400, mafi akasarinsu dakarun tsaro, a wasu hare-haren kunar bakin waken da aka kai a farkon wannan shekarar ta 2023. Sojojin Pakistan sun tabbatar da mutuwar sama da jami'ai 100 da sojoji a hare-haren 'yan ta'adda na tada kayar baya da arangama a farkon watanni 6 na wannan shekarar.
To labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, wanda kuma shi ya jagoranci alhazan jihar Kaduna a matsayin Amiral Hajjin bana, ya ce aikin hajjin bana na cike da matsalolin da ya kamata mahukunta su sauya salo. Mai martaban ya bayyana hakan ne bayan da ya dawo Najeriya daga ƙasar Saudiya. Wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan ne dai karan farko da gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin gwamna Uba Sani ta naɗa mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Nuhu Bamalli, a matsayin Amirul Hajjin bana tun bayan naɗa shi Sarkin Zazzau. Kuma ya ce abubuwan da ya gani na gazawa a aikin hajjin bana fa suna da sosa rai matuƙa. Mai martaban da ke jawabi ga al'ummar masarautar Zazzau jim kaɗan bayan dawowa daga ƙasa mai tsarki, ya ce shi kanshi dai sai da ya rarraba tawagar shi zuwa gida uku kafin suka dawo.
Harkan aikin haji a Najeriya gaba ɗaya, tun daga headquarter har zuwa state, duk wanda ya zo ya ce irin ana yin shi daidai, ƙarya ya yi, kuma kowa ya shi. Abubuwa ne wanda yake ya kamata gaba ɗaya shugabanni a ƙasar nan su tsaya su kalli abubuwan nan. Mutane ne suke tara kuɗinsu su shekara da shekaru, wani yana asusu ya tara kuɗin shi don ya je ya sauke wannan nauyi. To amma ya zama na irin can wayansu kuma su dinga zaluntar mutane a cikin shi, ba daidai ba ne. Ko mu da muka tafi daga nan yanzu, sai da muka yi kashi uku wayansu suka dawo jiya, mu yanzu muka dawo. Yanzu su Shantali da Sarkin Dogarai yanzu na ta waya ne in ji tabbas. Amma akwai mutane da dama wanda ba su samu daman irin wannan halin da za su dawo kan lokacin ba.
Dama dai tun kafin tashi zuwa ƙasa mai tsarki a bana an sami takun saƙa Tsakanin shugaban hukumar alhazan jihar Kaduna, Malam Yusuf Alrigasiyu, da kuma hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, akan maganar matsayin kujerun masu adashi waɗanda aka samu jinkiri wajen yi musu takardar izinin zuwa Saudiya, wato biza. Kuma saboda ganin korafin da mai martaba Sarkin Zazzau yayi ne ma ya sa na tuntuɓi shugaban hukumar alhazan jihar Kaduna. Amma sai ya ce mun ba zai ce komai game da wannan batu ba. Jinkirin jigilar alhazan jihar Kaduna don dawowa Najeriya dai na cikin manya-manyan matsalolin da mai martaba ya koka a kansu, kuma su ma wasu mahajjatan da suka shirya shiga jirgin farko sun nuna damuwa.
Ashiru Sha'ibu, Kaduna South, jirgin farko. Yanzu muna zaman jiran jirgi a kira mu mu tafi Jidda. Da damuwa mana, saboda wasu kudadensu sun kare. Kullum dai muna jiran jirgi dai mu samu mu koma gida.
Ayuba Yakubu, ko yaya za mu yi? Muna sauraron shugabanninmu ne, domin su suka ɗauko mu suka kawo mu ƙasan nan.
Sunana Idris Sa'idu, mai lambar kujera 73. Ma'auna kaya kwanan mu ma biyu kenan ko yana kayan na Jidda uku kuma ko muna jiran tsammani ne.
Duk da yake cewa mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Nuhu Bamalli dai shine shugaban alhazai na bana, wato Amir Alhajji a jihar Kaduna. Ya ce dole kowa ya koma ga Allah don magance matsalolin aikin hajjin da aka gani a wannan shekara.
Mu gaba ɗaya mu a matsayinmu na al'umma dole mu canza halinmu. Su kuma shugabannin da wannan al'amari yake hannunsu, to sai sun dubi Allah sannan su rinka yin abubuwan da ya kamata a yi. Amma ba daidai ake yin shi ba kawai, shine magana. Amma muna fatan wanda Allah bai ba su iko ba, Allah ya cishe su kuma Allah ya ba su ikon yi.
Manazarta da dama dai na ganin an samu nasara a yayin jigilar alhazai daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki a bana. Sai dai kuma an ci karo da matsaloli na masaukai a Makka, Madina da kuma Muna. Sannan kuma wajen dawo da alhazan zuwa Najeriya shi ma an sha ƙorafe-ƙorafe saboda rashin sauri. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu waiwayi wata tattaunawa game da koma bayan da mata suka fuskanta a zaɓukan shekarar 2023 da suka gabata a cikin shirin Domin Iyali.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Tun da aka fara dimokuraɗiyyar nan shekara kusan 26, mazan nan su suke tayi, kuma a ina muke? Ci gaba muka yi ko ci baya muke? Babban ci baya ake a gwada mata.
Duk wanda yake cewa wai yanci na wani kaza kaza, ai shi ya san me yanci, ya san abin da ake nufi yanci, ya san duk abin da aka yi magana akan yanci bai fice hurumi na shari'a ba. Magana ce ta shari'a, magana ce ta ba mutum dama abin da yake na hakkinsa, magana ce ka zalunci mutum, magana ce ka ci zarafinsa, magana ce ka ba shi hakkinsa.
Abin da ba a so a faɗa a faɗa. Idan ka duba yanzu, ka ɗauke matsayin satar da ake a Najeriya, kuɗaɗen da ake sata na tashin hankali, da wahala ka ji mace.
Masu saurara, assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da kuwa shirin Domin Iyali. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kafin mai sallama da masu ruwa da tsaki da muka gayyata domin nazarin koma bayan da mata suka samu a zaɓukan da aka gudana a Najeriya. Wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya tambaye su alaƙar dokar ba mata kashi 35 na mukaman siyasa da ƙasashen duniya suka cimma yarjejeniya a kai. Har yanzu muna tare da Honorable Maryam Umar Kofar Mata da Barista Amina Umar da kuma Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo. Ga jagorar tattaunawar Mahmud Ibrahim Kwari.
Barista, makomar yara ɗin nan da mata. Me alaƙa ta ne da kashi 33 ɗin nan?
Aiko ita take da alaƙa sosai, saboda kamar yadda dai muka faɗa, mazan nan mantawa suke. Saboda duk inda aka je aka zaga za a zagayo. Duk inda aka tafi, kamar wani karin magana da ake cewa ita mace ita ce al'umma. Idan aka gina mace, kamar an gina al'umma ne gaba ɗaya. Saboda shi kansa namijin idan ya gama kara kainarsa ya dawo gurin mace zai dawo.
To amma abin da kullum ake magana shine a baya an ba matan nan mukamai da dama.
Amma ba su taɓuka wani abun a zo a gani ba.
A'a, ban yarda da kai ba gaskiya.
Hasali ma gashi abin da Maryam take faɗa cewa akwai hasada a tsakaninku.
A'a, a nan dai in ka ce wai an ba matan dama ba su yi amfani da shi yadda ya kamata ba, zan iya cewa gaskiya ba haka ba ne. Saboda idan ka duba misali abin da ba a so a faɗa a faɗa, idan ka duba yanzu ka ɗauke matsayin satar da ake a Najeriya. Kuɗaɗen da ake sata na tashin hankali da wahala ka ji mace. In banda guda ɗaya da muka samu, guda ɗaya ministan kuɗi da baya na faɗi sunanta ba, banda ita sewa. Ba a taɓa samun mace ta zo ta yi wani abu da zai shallake hankali ya tunani ba saboda ita mace.
Ba kyana aka tsige spika mace?
To, amma an ka ƙirga adadin tun da aka fara demokuraɗiyyar nan shekara kusan 26, mazan nan su suke tayi, kuma a ina nike ci gaba muka yi ko ci baya muke? Babban ci baya ake. A gwada matan nan a ba su, kamar yadda ya tabbata cewa duk al'ummar da ta ciyar da matan cikin ta gaba, to nan al'ummar za ta gaba. Saboda kamar yadda nake gaya maka, namijin da in ya gama gurin matarsa zai dawo, yana da uwa, yana da ya, yana da sarka, duk mata ne. Wanda kuma mu kamar yadda koyarwa addini ta tabbatar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gadansa na ƙarshe numfashinsa yana kaiwa yana kawa, magana yake akan a kyautata wa matan nan. Banda wannan, idan muka duba rayuwar manzon Allah sallallahu, za mu ga duk siyasar da yayi babu a inda ya ajiye mace gefe guda, da mata yake tafiya. Har yaƙi idan za a tafi da mata ake tafiya, suna ba da first aid treatment, suna gyara kayan yaƙi. So amma mazan mu na Najeriya na yanzu, saboda wani babban abu ma da yake daɗa razana matan nan suke koma gaba shine cin zarafi. Cin zarafi, za mace in ta fito siyasa a ci zarafinta, a ci zarafin iyalinta, a ci zarafin mai gidanta, ita kanta a keta alfarmarta a matsayinta na ya mace. Wannan yana daga cikin wani abu da shi ma mai zaman kansa ne da yake koran mu yake zawa muna yin baya. Akwai matar da ta tsaya takara a garin nan, ta fito gurin jama'a, irin cin zarafin da ƙazamin cin zarafin da ake Allah wani da shi an mata. A kira mu da sunan naki na banza na wofi, duka akan muna son mu taimaki al'umma. So wannan abin da ya dole mata da ƙananan yara su ne dai wanda aka inganta rayuwarsu.
Comrade, idan misali aka ce an tafi a yadda ake misali, kukan nan da mata suke cewa an ba su a baya, kuma ga yanayin zamantakewa yadda ya zama. Menene makomar musamman yara da kuma su mata misali ta fuskar kiwon lafiya da ilimi?
Ai makoma ta al'umma gaba ɗaya idan ya kasance ba nagarta ta mace, to ita kanta ƙasar ma tana cikin garari. Domin in ka kula a cikin wasiya ko kuma huɗubar ƙarshe da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi arfat, abubuwa ba abin da ya jaddada har sau uku banda a kula da mace, a kula da mace, a kula da mata har sau uku saboda muhimmancin su. Kuma ko tsakanin iyaye da uba da ɗa, irin matakai sai mutum ya kai mataki na uku na girmamawa akan mahaifiya kamin ya dawo kan mahaifinsa saboda muhimmancin mata. Sannan ɗaya daga cikin martaba da za ka yi wa yaro, ɗaya daga cikin hakki na ɗanka a kanka shine samun uwa ta gari. To kaga ya nuna cewar idan babu uwa ta gari, wace ce uwa ta gari? Mace. Babu ƙasa ta gari, babu al'umma na gari. Saboda haka sai an tabbatar da mace, yancin mace ba wai wata doka ce ta bayar da shi ba, ba wai wani mutum ba ne ya kirkire shi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ba wa mace girmanta da yancinta. Saboda haka wannan wani abu ne da ya zama wajibi a yi shi. Wannan ya tabbata saboda irin jaddadawa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi akan kula da mace har sau uku. Yana ɗaya daga cikin maganganu na ƙarshe da yi a rayuwarsa. Saboda haka kaga kenan wannan wani abu ne mai muhimmanci. Duk wannan abubuwan ai cewar ma kada a ba mace yanci zalunci ne, cewar ma kada a kula da mace zalunci ne, son zuciya ne. Kuma wannan son zuciya shi ya kai ga yanzu ake ta gaba akai. Kuma ko mutum ma da ake cewa wai mutane
Kamar ana samun watakila rashin fahimta ko maganganu ko ma'anoni masu karo da juna a dangane da batun 'yancin nan na mace misali. Abinda watakila ya fi kyau ya kwakwalen galibin mutane shine aka batun 'yanci ɗin nan, za ka ga ana fassare-fassare iri-iri. Wasu ce 'yancin nan yana nufin a bar mace ta zo tana fitsara, tana yin abin da ta ga dama, ta yi duk abin da namiji yake yi.
Ta yi shi da sauransu. Wasu kuma suna cewa a'a, ai 'yancin nan shine ka bata abin da yake hakkinta misali. Baka ganin cewa dole sai an yi aiki a nan akan kansa batun ma fahimtar menene 'yancin mace ɗin ma tukuna?
To ai su malaman da suke cewa da duk wanda yake cewa wai yanci na wani kaza kaza, ai shi ya san me yanci, ya san abin da ake nufi yanci, ya san duk abin da aka yi magana akan yanci bai fice hurumi na shari'a ba. Magana ce ta shari'a, magana ce ta ka ba mutum dama abin da yake na hakkinsa, magana ce ka zalunci mutum, magana ce ka ci zarafinsa, magana ce ka ba shi hakkinsa, ka ba shi abin da.
Amma wasu mazajen ana zargin ku da cewa ku kanku ba kwa taimakawa ta wannan fuska. Dalili shine da yawa akwai mazajen da matansu ko 'ya'yansu ma za su iya ba da gudunmawa a fagen siyasa ɗin, amma sun hana su.
To ai ka san wannan lalacewar maza kamar annoba ce. Ni na kula na ga akwai matsala ta lalacewar maza across the world, a duniya. Kuma wannan lalacewa ta maza ta riga annoba COVID-19 zuwa.
Me kake nufi da lalacewa?
Shine sauke hakkinsu akan mata, musamman ma a ƙasashe irin namu. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ja wannan lalacewa. Maza sun lalace san a ta kai to the level saboda lalacewar namiji ma so yake auruwar da take da kuɗi. So yake auruwar da a gidansu ake da kuɗi don a bashi. To ai kaga annoba ce wannan. Shi tunaninsa kawai ta hanyar ta zai samu abin da zai samu ya rayu, ba shi ne zai tabbatar da rayuwarta da ingancin al'amura nata ba. A'a, shi so yake ya samu wadda take ita kawai za ta yi mai hidima. To ai kaga lalacewa.
Kamar yadda su ma matan suke neman ready made.